Allahu akbar. To ka dama da na ga maka cewa kai da zan ma tambaya. Da Allah, wannan hadisi tsakaninka da Allah, ka gaya mun wanda ya ruwaito shi da kuma ingancinsa. Ka san hadisi ba dole ne kawai in aka ce an ruwaito shi ba ya zama ingantacce, sai ka faɗi wanda ya ruwaito shi da kuma waɗanda suka inganta shi. Ka gane?
To wannan ya danganta in har ya ce mutum ya sama ne tambaya ta farko nake cewa an zo magana dangane da shi'a ko kuma an zo dangane da batun walimar aure. Idan al'amari ya kasance haka ne, ina da littafi.
Amsar da na tambaye ka ba ni amsar tambaye ka, wannan hadisi wa ya ruwaito shi, a wani littafi ne?
Ina da Ni zan zo da littafin na yi. Abin da nake so in gaya maka shine zan zo da littafin, amma na so in ce maka
Abin da nake so ba, ai ga littafin hadisi a wurin mutum hadisi ne, kaga akwai Tirmidhi, akwai Nisa'i, akwai Ibn Majah, akwai Abu Dauda, akwai Buhari, akwai Muslim, akwai Musnad, akwai Baihaqi, akwai Darimi, akwai Bulugh Maram, akwai Riyadus Salihin. Shin cikin waɗannan littafai da na irga, wanne ne ɗaya ruwaito shi da mu san hadisi ne?
Abin da ni nake so in ce maka, ai hujja ta kake nema, kuma tana hannuna.
Eh, to ba ni ta mun.
Yau sai in zo da ita, kace in zo da hujja.
Zo mun da ita ba.
Masha Allah, to wannan shine na zan zo maka da hujja.
Yaushe to?
Yanzu zan zo maka da hujja.
Ba ni.
Yawa, tambaya ta biyu. Ina zuwa.
Ni na Malam Musa, ba za mu wuce wannan ba sai ka gaya mun littafin.
To ba ni wannan littafin.
A wani sunan sama kawai.
A'a.
To shikenan. To bayar mana, ka bashi littafin. A'a, ku bashi littafin mana.
Waye mai ɓoye?
Ku kawo mana.
Waye mai ɓoye?
Don Allah ka bayar mana. A ba na da gaskiya ba ne.
A bani man to. Ha? To aje a ɗauko wancan din, aje a ɗauko. A ban wannan, aje a ɗauko wancan. A ban wannan, aje a ɗauko wancan ko?
Lala jama'a saurara. Ku saurara. Ga littafi an kawo. Bismillah.
Na bari duba.
Yana dubawa ne, ku yi haƙuri. To ko mu ci gaba da karatu mun ka samu ka abin nan saboda lokacin.
Insha Allah.
To.
Amma
Dan abin da nake jawo hankalin masu sauraro, in kuna so ku ci riba, shiru ake yi, ku ji kowa abin da yake faɗa da hujjojinsa da dalilansa. Ba ku gani Ahmadi da lokacin da yake muƙabala da Kirista ma, sai ga sun yi shiru, ana jin dalilin kowa, ana jin hujjojin da kowa ya faɗa, ana jin